Amma yanzu bari mu leƙa Nijar, inda wasu daga cikin mutanen da aka kwashe daga yankunansu saboda matsalar ambaliyar ruwa a bara suke barazanar komawa wuraren masu haɗari gabanin kankamar damunar bana. Mutanen sun yi barazanar komawa ne saboda abin da suka ce mantawa da bukatunsu da hukumomi suka yi. A bara mutane 71 ne suka mutu a ambaliyar ruwa a sama da ƙauyuka da garuruwa 700 a Nijar, inda sama da gidaje 30,000 da kadada 9,000 na gonaki suka lalace. Yusuf Abdullahi Ayamai yana ɗauke da wannan rahoton.
Ambaliyar ruwa matsala ce da kusan kowace shekara ake samu a sassa daban-daban na jamhuriyar Nijar a lokacin damina, wacce ke sanadiyar rasa rayuka da kuma dukiyoyi. Yankin Maraɗi shi ne fi yawan samun mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwan bara, inda alƙaluma suka nuna cewa mutane 66 ne suka rasa rayukansu. Sai yankin Damagaram da ya rasa mutane 48, shi kuma yankin Dosso ya rasa mutane 18. A wani rahoto da jami'an da ke kula da kawo agajin gaugawa na ƙasar Nijar suka fitar a shekarar ta bara. To ko me yasa ake yawan samun ambaliyar ruwa a duk shekara a lokacin damina a jamhuriyar ta Nijar? Dr. Musa Hassan mamba ne a wata ƙungiyar matasan Nijar da ke fafutukar kare muhalli.
Kullum sai an bari matsala ta zo sannan a ce a nemi gyaranta. Kuma abin da Hausa suna cewa rigakafi ya yi magani. A rinƙi yasa kwalbati, a rinƙi kula da katangance ƙoramai da wanda suke ba da ruwa duka wannan, kuma a rinƙi kula da mutane su bar zuwa suna gini inda aka san cewa al'adar ruwan ce na wurin, a rinƙi hana.
Wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar da suka fuskanci matsalar ta ambaliyar ruwa a bara sun bayyana mana halin da suka shiga bayan faruwar wannan lamarin da kuma darasin da suka ɗauka.
To ai ruwa da suka iske mu cikin wannan hali mun shiga cikin matsala, tunda kana kwance baka san ruwa sun zo mu baka, ai ka san akwai matsaloli.
Nan ma in za mu tahiya nan wurin sai mun shirya, mun kirshe, mun ɗame zannan mu bakin kugu, sa'an mu taulala da yana ɗauka mu tana raka mu ga ƙasa.
Muna cikin gida ruwa sun taɓa iske mu suka cika mu ɗakuna, da kyar muka ta kwasa kaya, muka kwashe kaya, muka ta gudu, muka kai su ajiya gidan mutane, muka koma lakwal da zama.
A nan muna a wata unguwa a birnin Maraɗin jamhuriyar Nijar da ake kira Maraɗawa Gangara. Wannan unguwar dai ta share shekaru da dama tana fama da matsalar ambaliyar ruwa. A bara ma kimanin magidanta 700 ne suka rasa gidajensu sakamakon wannan al'amarin. Hakan ya tilasta wa hukumomin birnin Maraɗi samarwa mazauna unguwar wasu filaye a wani guri na daban. To sai dai har yanzu akwai waɗanda ke ci gaba da zama a wannan unguwar saboda a cewarsu an manta da su wajen rabon filayen.
To wani irin mataki muka ɗauka tunda ba mu da shi? Dole mu yi hankuri nan, mu yi hankuri mun kahe wannan wurin tunda ba a ba mu ba, ba mu da shi, ko gobe muna nan.
Su ma dai waɗanda suka samu filaye a sabuwar unguwar sun bayyana nasu koke-koken kamar haka.
Yanzu dai nan ba mu da lakwal, lakwal an yi ta ba a yi rantare ba. Kuma bayan haka nan muna da matsalar tsaro.
Duk wanda ka gani nan ne, tsakani da Allah, in yana da wurin sayi wuri sama bai zama ga unguwar. Na farko bare sun sha mu kai nan ne. Wagga leda da wanga ba haye shine malati nan gare mu.
To komi hukumomin birnin Maraɗi za su ce game da koke-koken waɗannan mutanen? Rabi'u Kani Garba shine mataimaki na biyu na ma'aikatar da'irar birnin Maraɗi.
Ko da ka zo ka zamana wani wuri, ka san wuri ne mai haɗari, cikin ruwa ne aka zo aka zamna. Akwai OEM da muka kai suna nan sun fara ginin ɗakuna da za su yi musu. Su za su kama mu gurin nan ba don komai ne muke, don su al'umma mu ne rayuwarsu ta inganta.
A rahotonta na shekara zuwa shekara wanda ke hasashen yadda damana za ta iya kasancewa a jamhuriyar Nijar, ma'aikatar da ke kula da yanayin ƙasar ta bayyana cewa za a samu ruwa madaidaita a shekarar ta bana a ƙasar. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.